Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum sun ce da za a janye ko a rage yawan jami'an tsaro masu kula da wasu shahararrun da an ƙara samun sauƙin lalacewar matsalar tsaro a ƙasar nan. Wani magidanci ya maka matarsa da wani mutum da ya same shi a ɗakinsa a gaban kotu, sai dai matar ta ce wanda ya gani ɗin shi ma wai mijinta ne. Ko ta yaya? Ku biyo mu ta cikin shirin. Shin kun san cewa yawan shan maganin ciwon kai ga mai fama da lalurar na iya janyo ƙarin ciwon kai kuwa? To akwai nau'ikan ciwon kai har kala 300, in ji masana, wanda kowanne kuma da yadda ake magance shi. Duba da yadda ake ƙara shiga yanayin damuna, al'ummar unguwannin Wailari, Kwarin Goje da ke mazaɓar Na'ibawa ne suke neman ɗaukin mahukunta a bisa yadda hanyar shiga unguwar tasu take masu barazana. Waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai da rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bakuwar ke muku salama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai duba ne akan maganan da babban sifetan 'yan sanda na ƙasa ya yi kan cewa za a rage yawan jami'an tsaro, wato dai 'yan sanda da suke gadi ko rakiyar wasu shahararrun mutane, ko mu ce masu hannu da shuni ko masu riƙe da madafun iko. Inda suka ce idan an rage yawansu za a samu ƙarin 'yan sandan da za su kula da rayukan al'umma, kuma sannan za a ƙara aika wasu zuwa garuruwan da ke fama da matsalar tsaro. Masu sauraro ma dai shaida ne kan yadda za ka ga jerin gwanon motoci na jami'an tsaro da suke bin waɗannan mutane, wasu a gaba, wasu kuma na biye da su a baya, sun yi shirin kota kwana. Kowa ya ɗaga bindiga sama yana jiran ya ji an ce har ya danna ta. Wanda kuma ga garuruwa can da dama suna neman ɗauki, kullum ka ji an ce an kai hari guri kaza, an ɗauke wani, an kashe wani, amma kuma tsit ba abin da ake yi. Sai dai fa wannan yunƙuri ba shi ne ma na karon farko ba da aka fara, amma kuma shiru hakan bai yiwu ba. Don har yanzu ana ganin ayarin 'yan sanda na rakiya, wasu kuma suna gadin waɗannan hamshaƙan. Ko ya al'ummar ƙasar nan ke gani game da wannan yunƙuri?
Gaskiya yanda ake ciki yanzu ana abusing abun, saboda akan ma ba da 'yan sandan ma wanda bai kamata ba. Tsarin constitution na ƙasa ga yanda ta fitar da tsarin wanda za a allocating ma 'yan sanda. To ya kamata a dawo a duba wanda ya kamata a bayar a bayar, wanda bai kamata a ba su ba a janye. Kuma idan an yi haka, eh lallai zai ƙara yawan su ma'aikatun a wurare daban-daban.
Da za a haɗa hadda masu madafan ikon a rarrage musu securities, mu za mu ji daɗi. Saboda had it been that suna yin abubuwan da ya kamata lokacin da suke mulki, ko kuma a yanzu cikin waɗanda suke mulki suna abin da ya dace a eradicating wannan matsalan da muke da shi na tsaro. Da mutum har ya je ya dawo ya gama ma ba zai ma rinka buƙatar security ba.
A nasa ɓangaren mai sharhin nan kan al'amuran yau da kullum, Comrade Bello Basi Fagge cewa ya hakan na ɗaya daga cikin abin da ya lalata matsalar tsaro ma a ƙasar nan, kuma dai ya ce wannan ma labarin ƙanzon kurege ne.
Yana ɗaya daga cikin abin da ya janyo lalacewa harkar tsaro ta kowane irin ɓangare a cikin ƙasar nan. Yanzu ba ma iya manyan mutane ba waɗanda suke kan mulki. A'a, ta kai yanzu idan kana da kuɗi a Najeriya za a baka dandazon jami'an tsaro su je suna gadin ka. Abu ne mawuyaci a iya yin duba da ba yanzu aka fara wannan maganar ba. Farkon zuwan gwamnatin Buhari ma an yi wannan maganar, daga baya abin ya zo ya wuce. Duba da su manyan wanda ƙasar take hannunsu kuma su ne 'yan ƙasar masu ƙasar, ba za su taɓa yadda wannan abin ya faru ba saboda sun san cewa tsaro ya lalace a Najeriya. Sun ƙirƙiro talauci, saboda haka ba su da tabbas game da rayuwarsu. Saboda haka wannan bayanin na IG, ina tabbatar miki ni a wajena da shi da Hamma duk ɗaya ne, amma wallahi ba za su iya janye jami'an tsaro daga wajen VIPs ba.
Shi kuwa masanin tsaron nan, Mejo Bashir Galma mai ritaya cewa ya wannan abin da ake yi ba daidai ba ne, kuma ba ma wannan ne farau ba. A ce shugaban ƙasa ya yi irin wannan furici, amma ana sa ran wannan karan za a aiwatar da abin da aka yi duba da irin kwamitin da aka ce za a haɗa.
Kowane sabon IG ya zo ko kuma shugaban kasa, sai ka ji an ce za a rage yawan wayannan mutane wanda suke bin irin wayannan mutane masu mukamai, sai ga abun an kasa. To amma na tabbata yanzu wannan already tunda ya ce ya sa wani special squad na dama mobile police ne sukan dinga bin wayannan manyan manyan mutane. So na tabbata an fara yin wayannan abubuwan, amma duk da haka nan za ki gani nan gaba 'yan siyasa nan za su sake canza abun ya koma gidan jiya. Kowa ya mai da wayannan mutane kaman wato waɗansu ma'aikatansu Ba kuma ba wani abu ne wallahi saboda wai dan tare musu tsaro ba, a'a, dan dai su nuna isa a cikin mutane.
Ya ƙara da cewa waɗannan 'yan sanda fa suna nan ne domin su kare rayukan al'umma da kuma dukiyoyinsu, amma ba wai su rinƙa gadin mutane ƙalilan ba.
Abun faɗi a nan shine in za a yi aikin gaskiya, ba wani ɗan sanda da aka ɗauka don ya zo ya dinga bin irin wayannan mutane ko soja. An yi shi ne don tsaron lafiyan mutane gaba ɗaya. Sai ki ga mutum guda yana da 'yan sanda wurin 30, bai wanda suke bin shi, gidan shi ma akwai, gidan gonar shi akwai, 'ya'yan shi ma za su je shopping akwai, duk ga sunan dai iri iri. Saboda haka nan gaskiya ran da za a ce an ci ƙarfin wannan abun har an iya gyara shi kamar yadda ake so, yadda ake faɗi din, to abun zai yi kyau.
To wannan kenan, da fatan za a aiwatar da wannan yunƙuri domin ci gaba da samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar nan baki ɗaya. Nan kuma wani magidanci ne ya maka matarsa da wani mutum da ya same shi a ɗakinsa a gaban kotu, amma sai dai matar tasa ta ce fa wanda ya gani shi ma wai mijinta ne. Lamarin dai ya faru ne a unguwar Tudun Murtala, inda mai ƙara ya zo gidan matarsa, kasancewar yana da wasu matan, sai ya sami wani mutum a kwance a kan gadon matar. Nan take ya tambaye shi waye shi, sai ya ce ɗan uwanta ne. Hakan ya sa ya gayyato makota suka zo domin su shaida. Daga bisani kuma ya garzaya babbar kotun shari'ar musulunci da ke post office ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Munzali Tanko Soron Ɗinki, ya yi ƙarar sabon mijin da matar. Ya ce da kotu yau shekararsu 6 da aure, amma kwatsam ya samu wani a ɗakinta, kuma ya ce kwana 2 tsakani ya tara da ita. Shi kuwa sabon mijin ya ce tabbas ta ce masa ba ta da aure, hakan ya sa ya tura wakilansa aka biya 100,000. Kotu kuma da ta waiwayi matar ta ce ai babu aurensa a kanta bayan samun magana mai karo da juna. Mai shari'a ya tambayi asalin waliyinta, shi kuma ya ce bai san ta yi wani auren ba. Aka tambaye ta ko za ta rantse, ta ce a'a. Aka ce shi tsohon mijin zai rantse, ya ce zai rantse. Nan take ta ce ba za ta bari ya rantse ba. Daga bisani kotu ta buƙaci a tura su wajen 'yan sanda, sannan ta ce za ta faɗi gaskiya. Matar ta faɗa wa kotu cewar tabbas ta yi aure akan aure, don hakan take neman afuwa. Mai shari'a ya aike da matar da sabon mijin gidan gyaran hali har zuwa sati ɗaya domin yi mata hukunci, kamar yadda wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito mana. To Allah ya kiyaye raba mu da aikin asha. Duniya dai aka ce ta ishi kowa riga da wando. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so don ka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Shin wai al'umma sun san cewa yawan shan maganin ciwon kai ga mai fama da lalurar na iya janyo ƙarin ciwon kai kuwa? Na san da yawa ba su sani ba. To masana kiwon lafiya sun bayyana cewa idan har mutum na fama da ciwon kai, ba maganin ya kamata yi ta sha ba, domin kuwa ƙarin ciwon kai zai samu. Dr. Jamila Aliyu Dikko likita ce mai lura da lalurar ciwon kai. Ta bayyana haka a zantawarta da BBC, inda ta ce shi kanshi ciwon kan ma nau'i-nau'i ne, kuma yana nan har kala 300.
Akwai magunguna da yawa da mutane suke sha in suna da ciwon kai da bai kamata su sha ba gaskiya. Wasu a kullum sai sun sha saboda ciwon kai. Saboda haka yawanci irin su in suka zo wajena sai na sa sun daina sha gaba ɗaya don mu gane asalin ma me ke ja musu ciwon kai. Saboda shi yawaita shan maganin yana sa ma mutane wani ciwon kai daban wanda a turanci muna kiran shi medication overuse headache. To shi medication overuse headache matsala ce da ake yawan samu saboda shan maganin ciwon kai. Bambance-bambance dai akan ciwon kai akwai adadi iya 300.
To rigakafi dai aka ce ya fi magani, kuma kullum dai faɗakarwa ake cewa da zarar mun ji wani sauyi a jikinmu to mu garzaya asibiti, kada mu ɗauki doka a hannunmu. Nan kuma duba da yadda ake ƙara shiga damuna ne ya sa al'ummar unguwannin Wailari, Kwarin Goji da ke mazaɓar Na'ibawa a ƙaramar hukumar Kumbotso suka shigo da ƙoƙon bararsu da kuma kiraye-kiraye tare da neman ɗaukin mahukunta bisa yadda hanyar shiga unguwar ke ƙara zama barazana gare su. Mazauna yankunan sun bayyana wa Freedom Radio cewa a duk lokacin damuna suna shan wahala sakamakon yadda hanyar take ƙara lalacewa.
Kowa ya zo gani zai tabbatar da cewa mutanen wannan yankin suna cikin wannan matsala. Sannan kuma wannan idan har aka fara damuna, to gaskiyar magana al'amari ya lalace. Kuma wallahi wallahi in dai damuna ta sauka, wannan hanyar ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi matsalar da muke ciki a yanzu, wanda gadar da muke takama da ita, wani bawan Allah ya zo ya dan gurgura ya mana ita, wallahi ta kare. Dan yanzu mota ba ta iya wucewa. An raba mana alakan mu tsakanin waɗanda.
Can tsallaken da wannan tsallaken babu wani mahaluki da ya isa ya shigo saboda babu hanyar da zai wuce. Dan mutum ba shi da lafiya, wallahi sai dai ai kama kama shigo da kai ta rami a fitar da kai ta rami.
Kan wannan batu ne ya sa muka tuntuɓi babban sakatare a hukumar kula da sauyin yanayi da zaizayar ƙasa, Dr. Muhammad S. Khalil, ya yi ƙarin haske kan yadda za a magance matsalar zaizayar ƙasan a yankin Wailari.
Abu ne wanda tun farkon zuwan wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf ake iya ƙoƙari domin ganin cewa an magance wannan matsala. Hukumar mu da take kula da zaizayar ƙasa mun ziyarci wannan waje kafa da kafa kusan sau biyu kenan, kuma mun tura engineers mu sun duba ta'azzarar wannan matsala ta zaizayar ƙasa, kuma sun ɗauki mataki na farko wanda shine a kawo rahoto yadda za a magance wannan matsala ta zaizayar ƙasa. Kuma a yanzu ɗin nan akwai abin da muke na mapping duka erosion sites da manya-manya da suke jihar Kano, musamman shi na wannan Wailari. To amma kamar yadda muka sani, matsalar zaizayar ƙasa ba abu ba ne da ake magance shi rana ɗaya, yana buƙatar a yi studies domin ya zamto cewa idan an magance shi ya tafi gabaki ɗaya.
To da fatan mahukunta za su dube su, duba da yadda damuna ke ƙara karatowa. To Allah ya taimake mu baki ɗaya. Idan muka tsallaka ga fanninmu na neman taimako kuwa, mun samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah da take karatu a Kano State College of Nursing Science, tana neman kuɗin registration ₦61,500. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah shi ma da ke neman kuɗin magani ₦161,000, da fatan duka za a taimaka musu baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki, Nasir Salisu Zango, Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakuwar nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.